أو فقيرا, عالما أو جاهلا, فكل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يقول ابن الجوزي رحمه الله: أجهل الجهال من آثر عاجلا على آجل لا يأمن سوء مغبته, فكم قد سمعنا عن سلطان وعمير وصاحب مال أطلق نفسه في شهوتها ولم ينظر في حلال وحرام, فنزل به من الندم وقت الموت أضعاف ما التز, ولقي من مرير الحسرات ما لا يقاومه ولا ذرة منه كل لذة. ولو كان هذا فحسب لكفى هزنا, كيف والجزاء الدائم بين يديه. انتهى كلامه رحمه الله. فالكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت, والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، فاستغفروا ربكم وتوبوا إليه إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, a yau huɗubar mu a wannan juma'a mai albarka tana da taken nasihu zuwa ga ‘yan takara a cikin dukkan mukaman da ake yin takara a cikinsu. Ya ku ‘yan uwana masu girma, muna sane da cewa a cikin waɗannan kwanaki dukkan mutane, ko kuma mu ce dukkan 'yan takara, sun shagalta da yin kamfen na kiran masu zaɓe zuwa ga zaɓensu. Kowane fati, kowace jam'iyya tana kira, tana kuma yin alkawarin masu tana yin alkawari ga masu zaɓe cewa idan sun zaɓe ta za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ana ta yanka alƙawura, kowa yana faɗar abin da zai yi. Ana watsa dukiya, ana bayarwa ga waɗanda ake ganin za su yi wani aiki ko ƙoƙari don a ci zaɓe. Sannan 'yan takara kuma suna ta kai kawo nan da can a cikin wannan ƙasa gaba ɗaya, kowa gwargwadon yadda ya tsara kuma gwargwadon yadda yake gani. To a irin wannan yanayi, wajibi ne akan ɗaliban ilimi da malamai da masu da'awa su yi ƙoƙari, su yi nasiha, su yi jan hankali, su fuskantar da waɗannan 'yan takara har ma da masu zaɓen, don a cimma abin da zai zama alkhairi ga addini da ƙasa da al'umma gaba ɗaya. Ta wannan babi nake cewa ga wasu daga cikin nasihu da nake yi ga 'yan uwana waɗanda suke takara a dukkan makaman da ake takara a cikinsu. Abu na farko, ku ji tsoron Allah a fili da ɓoye. Ku kula, ku sani, Allah yana ganin ku cikin maganganunku da ayyukanku. Kada ku faɗi wani abu in ba alkhairi ba. Kada ka yi alkawari na ƙarya wanda kai ma a zuciyarka ka san ƙarya kake, ba za ka yi wannan abu ba, amma kana faɗa don ka ja hankalin mutane. Kada ku yi yaudara, kada ku yi ha'inci. Ku sani cewa a koyaushe akwai mala'iku a tare da ku da suke sanin duk abin da kuke aikatawa kuma suna rubutawa. Hakanan kada ku aikata wani abu sai alkhairi, domin Allah ya gaya mana kowane mutum ranar tashin alkiyama za a rataya masa ayyukansa a wuya, littafi na ayyukansa a wuya, a ce: "Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Karanta littafinka, yau kai da kanka ka isa kai wa kanka hisabi. A ranar mutum zai karanta, zai ga duk abin da ya aikata. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Kowace rai abin da ta aikata na alkhairi za ta gan shi gashi nan. Wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Abinda ta yi na mummunan aiki za ta gan shi a ranar, sai ta dinga burin ina ma tsakaninta da shi akwai gab, akwai rata mai yawa. A ranar mutum zai ɗau littafin sai ya karanta, zai ce: "Mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Wannan wani irin littafi ne? Baya barin ƙaramin abu ko babban abu face sai ya ƙididdige ya faɗa. Allah ya ce: "Wa wajadu ma amilu hadira." Duk abin da suka aikata za su same shi. To kada ka ɗauka dan kana takara, dan kana kewayawa cikin mutane, waɗannan mala'iku ba sa tare da kai.
Suna nan tare da kai suna rubutawa, kuma da shi za a yi sakamako. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara. Allah ya ce wanda ya aiki daidai da ƙwayar zarra, ɗan ƙaramin abu na alkhairi, zai gan shi a wannan rana. Wanda ya yi sharri ɗan ƙarami zai gan shi a wannan rana. Sannan Allah ya gaya mana babu abin da mutum zai furta a wannan rayuwa face akwai mala'iku suna rubutawa a tare da shi. Don haka ku ji tsoron Allah cikin dukkan ayyukanku da maganganunku. Alƙalami yana nan yana gudana a kanku, duk abin da kuka faɗa yana nan a rubuce. Idan bayi sun manta, to Allah baya mantuwa, kuma zai zo da shi a ranar da kuma ba abin da zai ceci mutum sai gaskiyarsa da aikin shi. Abu na biyu, ya zama manufarka ta tsayawa zaɓe shine don ka kawo ci gaba ga bayi, don ka kawo ci gaba ga al'umma da kuma ita ƙasa. Dukkanin muna sane ƙasarmu tana cike da ƙalubale masu yawa. Ga harkar tsaro, ana buƙatar gyara mai yawa. Ga harkar tattalin arziki, ana buƙatar gyara mai yawa. Hakanan in ka zo abin da ya shafi rayuwa, ana buƙatar gyara mai yawa, tarbiyya, abubuwa da yawa. To ya zama ka fito da kyakkyawan manufa a zuciyarka. Ba ka fito ba ne don ka nemi mulki saboda ka tara dukiya, mulki kake nema. Ko ka fito don ka tara dukiya saboda baka da ita, bata wadace ka ba, kana so ka tara. Ka sani duk abin da mutum ya tara, ƙarshen shi ƙarewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duniya tsinanniya ce. Haka nan duk abin da ke cikin ta tsinanne ne sai ambatan Allah. Ma'ana sai abin da zai kai ka zuwa ga ambatan Allah da abin da ya jibinci wannan lamari. In tafiya kake, in abinci kake ci, in kasuwanci kake, in aiki kake, duk abin da za ka yi wanda zai jibince, zai taimaka ma wajen bin Allah, to wannan abu bai tsinuwa ba ta kan shi. Amma koma bayan wannan, manzo Allah ya ce mal'unun. Dan haka mutane su kiyaye da wannan, ku tana cewa duk abin da kuka tara to zai kare. Duk wanda zai tsaya takara dan ya samu mulki kadai ko ya tara abin duniya, to ya cutar da kansa gabanin kowa. Kafin ka cutar da bayi ko ƴan ƙasa, kanka ka bara cutarwa, saboda ƙarshen wannan lamari zai zama maka musiba da bala'i a kanka. Manzo Allah yana cewa duk wanda duniya ce himmarsa, ba abin da ya dame shi ya zai samu duniya, mulki ko dukiya, Allah zai daidaita lamarinsa, ya sanya mai talauci a gaban idan shi, sannan ba abin da zai samu a duniya sai abin da Allah ya rubuta masa. Wanda kwa lahira ce niyyarsa, duk abin da zai yana kallon lahira, yana tunanin abin da zai zama alkhairi gare shi, to Allah zai tattara mai lamarinsa, kuma ya sanya wadatarsa a cikin zuciya. Zai samu ya gode wa Allah, zai rasa ya gode wa Allah. Kullun yana mai da lamarin shi zuwa ga Allah, sannan duniyar ma za ta zo masa tana makaskanciya. Wannan hadisi Ibn Majah ne ya fitar da shi. A hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, manzo Allah yana cewa bawan dinare ya taɓe. Duk wanda rayuwar shi ba abin da ya damu sai ya zai samu naira, ya zai samu kuɗi, ya taɓe. Haka nan bawan dirhami, haka nan bawan tufa. Manzo Allah ce ta isa wantakasa, ya taɓe ya kifa. Manzo Allah ce wa iza shika falantaqash, da kaya za ta soke shi, kada Allah ya cire masa, kada Allah ya bashi wanda zai cire masa. Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya ce wannan addu'a da manzon Allah yake cewa idan kaya ta taba shi, kada ma'ana ta fita, kada Allah ya bashi damar cirewa ko wani ya cire masa, tana nuni zuwa ga Allah ya bashi akasin abin da yake nufi. Domin duk wanda ya taka kaya ya rasa wanda zai cire mai wannan kaya, to ai ba zai iya motsi ba, bare ya tafiya, bare ya aiki, bare ya nema. To kaga kenan zai rasa abin da yake nema na duniya. Shine manufar wannan addu'a. To ga wanda ya zama duniya ce a tare da shi, ku sani ya ku yan takara, duk wanda ya zama ya tsaya takara dan duniya da zai samu ko wata dukiya da zai tattara, to ya sani ɓannar da zai sai tafi gyaran da zai zo da shi yawa. Mu musulmai, hadisai da yawa manzo Allah ya ja kunnen mu kan neman mukami da mulki. To amma yanzu mun zo yanayin da ya zama larura, ba yadda za a yi, an ce haka tsarin yake, da haka dole za a fito a nema. To duk wanda ya zama ya fito dan ya nema dan duniya, kullun ya nema dan ya mulki, to ɓannar da zai tafi gyaran da zai. Manzo Allah yana ce mana ma zai ibani ja'ian, ma'ana kerkeci guda biyu mayunwata da aka aika su aka sake su kan garken awaki da tumaki, ɓannar da za su yi a ciki tafi ɓannar da mutum zai yi ga addininsa idan yana kwaɗayin mulki, yana kwaɗayin dukiya. Ibn Rajab ya ce ka duba wannan misali ne mai girma da manzon Allah ya buga mana Ta yadda mutum mai kwaɗayin dukiya da mulki a duniya yake wa addinin sa ɓanna. Manzo Allah ya ce misali, Ibn Rajab ya ce misali ne manzo Allah yake buga mana, yana da cewa ɓannar da zai bata gaza ɓannar da waɗancan kerkeci guda biyu mayunwata za su yi a cikin dabbobin da aka sake su ba mai kiwo ba mai kula da su, da daddare su farka wannan dabba, su ciji wancan dabba, su kama wancan. Ɓannar da wancan mutumi zai yi mai neman duniya ga addininsa, to bata gaza ɓannar da waɗannan kerkeci biyu za su yi ba. Da aka yi ce abu ne sananne, idan aka sami irin wannan kerkeci a cikin dabbobi guda biyu suka shiga garken dabbobi, to a dabbobin kaɗan ne za su tsira. Da aka yi ce kwaɗayi na mulki ya kasu gida biyu. Akwai kwaɗayi na neman mulki da dukiya da iko, ya ce wannan yana da haɗari sosai, mafi yawanci yana hana mutum samun alkhairin duniya da lahira. Dan Allah ya ce tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce gidan lahira muna sanya gidan lahira ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka a bayan ƙasa, ɗaukaka da ɓanna, sannan kuma ba sa yin ɓanna. To Allah ya ce su muke ba gidan lahira. Da haka ya ce yana da haɗari matuƙa ga addinin mutum a cikin wannan. Ya ce da wuya ka ga mai kwaɗayin duniya, mai kwaɗayin mulki a duniya yana neman wani muƙami, ce da wuya ka ga Allah ya datar da shi. Sau da dama Allah yana ƙyale shi da karan kanshi ne. Da haka ga ya kai ɗan takara, abin da ka tinkara mai haɗari ne gaske, in baka sani baka sani. Abu na uku, kada ku zama sababi na zubar da jini da kashe waɗanda ba ruwansu. Ta hanyar an fita yawon kamfen a tafi da matasa ɗauke da makami suna shaye-shaye, ba wanda zai tsawatar. Kuma kuna da halin da za ku tsawatar tun da bin ku suke, mabiyanku ne, tare da ku suke. Idan suka yi wannan fitowar, ba wani wanda suke saurare suke kallo da gashi sai ku da su kuke tare da su. Da haka kuna da damar ku tsawatar. To idan kun ƙyale su akan wannan, suka kashe mutum, suka sha jinin wani, suka ɗebi dukiyar wani, kun yi tarayya da su a cikin wannan laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ɗaukan mana makami to baya tare da mu, baya kan tafarkin mu. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ma'anar hadisin, wanda zai ɗau makami akan musulmi ba da haƙƙi ba. Saboda me? Saboda a ciki akwai tsoratarwa da razanarwa, domin haƙƙin musulmi akan musulmi ya taimake shi, yayi yaƙi dan ya kare shi, ba wai yayi yaƙi dan ya zubar da jinin shi ba, ba wai dan ya ɗau makami ya yaƙe shi ba ko ya razana shi. To da haka manzo Allah ce duk wanda ya ɗauka to baya tare da mu. A hadisin Abi Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah ce duk wanda ya ɗau makami ya nuna dan uwan shi da makamin, mala'iku za su la'ance shi su tsine masa, ko da dan uwan shi ne shaƙiƙi yake nuna da makamin. Hadis Ibn Rajab Ibn al-Arabi ya ce a nan abin da yasa ya cancanci a tsine mai, mala'iku su tsine mai, saboda me? Saboda yana nunawa ne dan razanarwa. Dan haka ya ce idan ya zamana wanda ya nuni da makami Allah an ce shi, to ina ga wanda ya suka da makamin, ina ga wanda ya yanka da makamin, ina ga wanda ya kisa da makamin. Yace Allah an ce shi ne saboda tsoratarwa da yake wa dan uwan shi musulmi. Yace ko da gaske yake ko da wasa yake, in dai ya nuna, to wannan hadisi ya hau kan shi. Me yasa aka ce ko da wasa? Domin ya razana dan uwan shi musulmi. To ya za a yi kai dan takara kana tafiya a cikin tawagarka ga tsinannu ko tsinanne a tare da kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana cikin tawaga ana tafiya, sai wani mutum ya hau raƙumin shi. Raƙumin ma wajen mutum uku huɗu ne suke hawa. In wannan ya hau aka yi tafiya, sai a sauka wannan ya hau. Da shi lokacin shi ya zo ya hau, sai raƙumin ya noke ya tirje, sai ya la'anci raƙumin ya ce la'anaka Allah, Allah ya la'ance ka wannan dabba. Sai manzo Allah ce wa yake la'antar raƙumin shi? Ce gashi nan ya Rasulullah. Manzo Allah ce saki raƙumin, sauka, ƙyale shi ya tafi, ba za mu tafi da dabbar da aka la'anta ba. To ina ga wanda yake tafiya da wanda mala'iku suke la'anta shi, ta yaya zaka samu taimakon Allah? Da haka dole ne ka tsaya ka yi, in ma baka yi dan komai ba, ka yi dan lahirarka, dan addininka, dan kai musulmi ne. Ba ruwanka da wani cewa ai dole ne sai da su, ai kaza da kaza, kai musulmi ne, kuma Allah ya kawo ka wannan rayuwar ne dan ka bauta masa. Da haka ka tsaya ka ja kunne ka tsawatar, in ka hana kai gargaɗi, ba a ji ba aka yi, to sai ya zama kuma ka fita dan ka iya abin da za ka yi. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna kan biyayya, kan da'a, kan ayyukan alkhairi. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku taimaki juna kan zinubi, kan sabo, Kada ku taimaki juna kan al'udwan. Allamatu Sa'ad ya ce shine a dinga wa mutane ta'addanci a dukiyarsu da jininsu da mutuncinsu. Duk wani sabo da zalunci ya wajaba akan bawa ya kame hannu da gare shi, kuma ya hana dan uwan shi kada yi wannan aiki. Dan haka duk wani dan takara da zai ƙyale mabiyansa suna ɗaukan makami, suna shan kayan maye, suna zubar da jini, to wallahi yana tare da su cikin wannan zunubi, kuma yayi ta'awuni tare da su, kuma ranar tashin alkiyama zai je ya tarar da wannan cikin takaddu za a yi mai hisabi akai. Abu na huɗu, ku tuna cewa muƙami da matsayi da mulki a musulunci nauyi ne, ba girmamawa bace. In Allah ya sa aka zaɓe ka, nauyi Allah ya ɗora ma dan ya jarrabe ka. Kada ka fito ka ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, ka ce ai Allah yana so na tunda ya bani mulki. Anan almashi'a, ana abin da ake nufi ma'ana Allah yana ba wanda ya ga dama, amma ba lalle wanda Allah ya ba ya zama shi Allah ya fi so ba. Dan akwai arna da suka yi mulki ya ma fice irin wanda za ka yi ko irin wanda kake nema. To dan haka ka sani jarrabawa ce, amana ce ba ganima ba. Manzo Allah ce innakum satahrisuna alal imara, za ku yi kwaɗayin shugabanci. Manzo Allah ce za ku yi kwaɗayin shugabanci, wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, amma zai zama da dama ranar tashin alkiyama. Fa ni'mal murdi'a wa bi'satul Fatima. Madalla da nan duniyar in an samu ana jin daɗi, ana jin ma'ana daɗi, ana murna, amma manzo Allah ce to kuma tir da ranar da za a yaye wannan abin, za a zo a zauna a lahira a bujiro da ayyukan mutum. A wani hadisin manzo Allah ce sai wanda yayi wannan mulki nadama ne ranar tashar kiyama, sai wanda yayi ya ba da haƙƙin wannan mulki din. Hadisin Ma'qil ibn Yasar, manzo Allah yana cewa ba wani shugaba, ba wani wanda Allah zai jibinta wa lamarin talakawa musulmai ya mutu yana mai cutar su, yana musu algush, ma'ana ya cuce su, yayi musu ƙarya, bai kula da su ba, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Ya ku yan uwana masu yin takara, ku tuna waɗanda suka gabace ku cikin waɗanda suka cimma burinsu da muradinsu, ko kuma wanda ba su samu burinsu da muradinsu ba, yau suna ina? Duniya mai karewa ce, ba wanda zai dawwama a cikin ta duk yadda ya kai da tsawon rayuwa. Shugaba ne ko talaka ne, ba wanda baya mutuwa. Shugaba da talaka, mawadaci da wanda bai da kuɗi, haka nan ma'ana malami da jahili, kullu man alaiha fan. Allah ce duk wanda yake kanta sai ya kare, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ba wanda zai rage sai Allah madaukakin sarki. Wannan komawar kuma ba wai an tafi kenan ba. Walau anna idza mitna turikna, da idan mun mutu ƙyale mu za a yi, lakana al mautu rahata kulli hayyin, lakana al mautu rahata kulli hayyin, da mutuwa ta zama hutu ga jin rayayye. Walakin idza mitna bu'isna, sai dai in mun mutu tashin mu za a yi, sannan a tambaye mu dukkan abin da muka aikata. Dan haka mai hankali wanda ya yi wa kansa hisabi, ya yi aikin da zai je ya tarar bayan ya mutu. Gajiyayye kuwa wanda ya biye son zuciyarsa, ya yi burace-burace ga Allah alhali baya tare da aiki. Ubangiji Allah ya kare mu. A ƙarshen wannan huɗuba, wajibi ne abin da muka saba faɗa kuma ƴan uwa malamai suka saba faɗa a wurare da dama, ci gaba da kira ga hukumomi da wanda duk abin ya shafa kan irin yadda al'ummar mu take taɓarɓarewa, take lalacewa a cikin kafafen sada zumunci na zamani. Abin ya wuce duk yadda mutum yake zato. An wayi gari in zaka shiga kowane iri daga ciki, Facebook zaka shiga, TikTok zaka shiga, Instagram zaka shiga, kaza zaka shiga, duk yadda kai da tsantseni sai kaga alfasha kuma daga ƴaƴanmu maza da mata. Har akwai shahararru fitinannu sanannu da kai ka ce a jeji suke rayuwa, ba su da iyaye, ba su da ƴan uwa. Abin ya kai fitsarar ta kai fitsara. A wannan bigire nake ƙara jaddadawa zuwa ga ƴan majalisar mu na wannan jiha mai albarka, idan akwai doka da ta sanya a dinga kama masu irin wannan ana hukunta su, to a ƙarfafa ta. In babu kuma wajibi ne ku yi, wajibi ne a zauna a samar da doka da duk wanda ya fito kafar yaɗa labarai yana ma'ana batsa batsa kalma, kaga saurayi da budurwa suna rawa, suna nuna al'auransu, yana taɓa min nan, tana taɓa min nan, haka zaka ga ana yaɗa shi. To ku zauna ku yi doka, tunda tsarin mulki ya ce ana kama mutum ne in ya karya doka irin wanda aka rubuta, to a samar da doka, in kuma akwai ta a ƙarfafa ta. Mu ji muryoyinku a ko'ina, ina wakilanmu na ƙananan hukumomi waɗanda su ne suke zama suke yin doka.
To ku yi doka akan wannan. In akwai, ku ƙara ƙarfafa ta, ku fito da ita fili. Duk wanda zai zo yana rawa ta batsa, ko yana waƙar batsa, ko yana magana ta batsa, a kama shi a hukunta shi. Wani zai ce to ai sai su koma wani state, sai su koma wata jiha. Ai akwai wani abu guda ɗaya: man sanna fil Islami sunnatan hasana. Manzo Allah ce duk wanda ya buɗe hanya mai kyau a musulunci, hanya ce ga ta mai kyau an batta, ya zo ya buɗe, to Allah zai bashi ladan wanda duk ya aiki da ita. Idan nan Kano muka yi, to wallahi ko shakka bana yi, Jigawa za a yi, Katsina za a yi, Zamfara za a yi, Sokoto za a yi, duk jihohin nan na arewa za su yi, domin suna kwaikwayo daga gare mu. Da haka idan muka yi ƙofa alkhairi ce muka buɗe, sai dai su tafi can ƙasashen arna su zauna, wannan kuma ba mu da iko a kai. Amma ya za mu zauna, mazanmu da matanmu da malamanmu da shugabanninmu? Muna da sarakuna na yanka, muna da hakimai, muna da dagaci, muna da masu unguwanni, muna da malamai, amma yara su dinga fitsara. Kaga ma'ana yarinya tana alfasha, tana banna, amma kowa ya shiru. Me za mu je mu gaya wa Allah? Ina shugabanninmu? Da haka a sanya doka, ba za su yi wahalar nemowa ba. A satin nan wani yaro ya yi da wata yarinya suka yi rawa ta batsa, ana tura hizba sun kamo yaron. Ai ba ɓoyayyu ba ne, sai dai abin takaici ya kamata a ce abin da suka yi masa ya fi wannan. Ai waɗannan an kamo a kai shi gurin alkali, ko bulala ce alkali ya sa a yi masa. Bai kamata ku kamo shi ba kurin ya zai ana sha kada ka ƙara ka kiyaye, ba zai ji ba. Inna Allah yaza'u bis sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Wani sa'in da mulki ake danna mutane, da aya da hadisi ba sa dannuwa. Da haka sai a mika shi gurin alkali, sai alkali ya mai bulala, kowa ya gani, a sanya duniya ta gani me yayi. Shine yaron nan da yayi rawa, da yayi rawa ta batsa ta rashin mutunci, a kamo yarinya a mata bulala. In ya so bulala 20, bulala 30, a mai ta'aziri, gobe zai kara ba. Amma an kama mutum an ce ka daina, in kaza da shi kenan an sake shi, gobe ma zai kara yi. Kuma muna tini abin da lauyoyinmu suka yi, da ma'ana alƙalanmu masu kishin addini, na ba da odar jami'an tsaro suka faɗi wasu fitattu fitsararru a kamo su a titsiye su. Wannan yana da kyau, wajibi ne a matsayinka na jami'in tsaro da kake da haƙƙi kai wannan. Addininka za ka taimaka. Me ya amfanin aikinka in ba za ka taimaki addininka ba? Ya kamata a fito a yi wannan. Ai matakin da muke a baya kafin ma a ce me ya kamata mu yi wannan. In kana da ya ko ɗa da ya gagare ka yana wannan, ka hana ya ƙi hannuwa, kama shi dan kawo hukuma, ka ce ni mahaifinsa ne, ko ni yayan shi ne, ko ni ɗan uwan shi ne wanda nake kula da lamarin shi, ya ƙi ya daina kaza da kaza, a hukunta shi. Amma sai mu zauna mutane su ta fitsara da baɗala, ana gani ana yaɗawa cikin gidaje, saboda abin ya shiga ko ina, dan waya ta zan musiba, kowa yana da ita. Da haka kuma ta nan ake yaɗa irin wannan lamari. To da haka ina kira zuwa ga hukumar Hizba ta ƙara ƙaimi, ta ƙara ƙaimi, tana yi, ba ma rena abin da take, amma ta ƙara. Kuma duk wanda ta kamo ta mai hukunci mai tsanani, da yawon mu al'umman musulmi mun yarda a mai bulala, in ta kama a ribe shi, a ba shi aiki mai wahala, sai da gobe zai zo yi wannan fitsara ba. Sai ka ji wajen rashin kunya sun fito kafafen yada labarai suna cewa ai mu ba ma bata tarbiyya, ai tarbiyya a gida take lalacewa. Me yasa Allah ya ce ai wa'azi? Ai Allah ya ce ai wa'azi duk da ya ce mai tarbiyyar, saboda in aka bari haka za ka yi tarbiyyar a gida wani ya bata ma a titi. Sai Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Amma sai ka ji nan fitsara a gidan rediyo, a kababan sada wata ya ce ai ma lalata tarbiyya, duk wanda ya lalace dama a gidansa ya lalace. Wato yana ganin abin da yake bai da wani tasiri a cikin al'umma, saboda ya rena al'umma kuma an zira ido akai ana kallo. Sannan jami'an tsaronmu, wajibi ne ku ƙara ɗamara, wajibi ne an kawo muku irin wannan abu ku daina sakaci da shi. Abu ne da mutum zai samu lahira, zai samu alheri a gurin Allah, amma aka abu ai shiru ko a ninke ko a dinga tsoro, to wannan babu alkhairi a ciki. Sannan kuma iyaye mazanmu da matanmu, wajibi sai mun tsaya mun gani waɗannan yaran da suke abin duk ƴaƴanmu ne, duk ƙannanmu ne, duk a cikinmu suke. Zaka ji dukkansu suna amsa sunan musulmi, amma kuma ina iyayen? Ina iyayen? Ka ji wai saurayi da budurwa suna hira batsa, suna saki hira abin da suka aikata da ba wanda ya sani. Manzo Allah ce duk al'umma ta za su samu rangwame banda masu bayyana sako. Masu bayyana sabo, wanda zai sabo a ɓoye ya zo yana fitarwa, haka zaka ji sun saki.
Saboda sun san ba abin da za a yi. Ina iyayensu? Ina iyayensu? In irin waɗannan iyaye ba za su ɗau mataki ba, ya kamata mu tsangwame su, mu ƙaurace musu, dan su ma sun taimaka wajen sako. Amma an muka ga uba ya jajirce, wa ya jajirce, malami ya jajirce, to mun san kuma yanzu abin ya fi ƙarfin sa, sai mu taru gaba ɗaya mu murƙushe mai ɓanna. Manzo Allah ya ce mutane in suka ga azzalimi ko mai ɓanna ba su hana shi ba, to dab suke da Allah ya gama su da hukuma gaba ɗaya. Sannan ya ku waɗannan matasa, mazan ku da mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani duk abin da kuke yi rana za ta ƙare. Ga misali Allah yana ta buga mana a cikin ku, dama mutuwa tana kan kowa, amma kuna gani yadda ƴan cikin ku ba sa tunanin mutuwa, fab ɗaya sai mutum ya zo ya mutu. To da fa ya mutu shikenan, shegantaka ta ƙare, aiki ya ƙare, rana a cikin kabari zai kwana, ga duhu, ga matsi, ga zafi, da duk wani abu. Ko waɗannan aka bakka da su a kabari, duhun kabari, zafin kabari, sannan matsi na cikin kabari, ko iya wannan aka ban mutum da su, ba wata azaba ta ishe mutum musiba da azaba. To balantana kuma abubuwan da za su biyo baya. To ku tuna za ku mutu, za a sanya ku kabari, kuma Allah zai tashi ku, kuma sai Allah ya hisabi akan wannan abin da kuka yi. Sannan wannan banna da kuka bari, yadda malami mai aikin alkhairi ya mutu bayan shi yana samun lada, kuma haka za a ci gaba da rubuta muku zunubi. Ka mutu ka bar maganganun batsa, ka bar ayyukan batsa, ka bar abubuwa munana a cikin al'umma ana yadawa, kai kuma ana kama ka da wannan zunubi. Da haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yo kanku kiyamar laili, ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan abin da kuke yi. Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so. Allah madaukakin sarki ka shirye mu gaba ɗaya, ka shiryar da iyayenmu da malamanmu da duk al'umma gaba ɗaya. Ya Allah ka ji kan magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da duk wanda suka mutu. Ya Allah ka tashe mu tare da annaba da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka madaukaka. Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka kawar mana da abin da ya dame mu. Ya Allah duk wanda yake da mummunan nufi ga wannan al'umma da addininta da zaman lafiyarta, ya Allah ka mayar da kaidin zuwa gare shi. Ya Allah kai mana maganin shi. Ya ku yan uwa mai salati ga fiyayyen halitta, manzon Allah, manzon rahma, hakika Allah ya umarci mu da yawa manzon sa salati. Manzon Allah yana cewa wanda ya mun salati da Allah zai mai goma. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.